Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. Da farko za mu fara da jaridar U.Today, inda suka kawo labarin cewa wato trading volume na spot trading a wannan exchange ɗin ta Binance ya faɗi da kusan 70% a second quarter da muka wuce na 2023 ɗin nan. Sakamakon kusan wannan bai rasa nasaba da irin wato ƙarar nan da hukumar nan ta SEC ta yi, da kuma yanayin yadda kusan wato bitcoins a baya ya ɗan hana traders ma kusan trading, sakamakon ya ɗan ba da wahala, wadda a baya idan bitcoins ya baka riba kusan sai ya ƙwace riban har ma asara ta biyo, wadda kusan traders sai kawai zubawa kusan bitcoins ido a kai, wadda wannan bai rasa nasaba kusan da irin wato raguwar spot trading volume ɗin a ita wannan exchange ɗin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wani babban analyst ya yi hasashen cewa wato bitcoins fa yana gab da ya taɓa wato dala 36,000 nan ba da jimawa ba, sakamakon wasu 'yan dalilai da kuma alamu da shi bitcoins ɗin yake nunawa. Sai kuma nan inda Alex ya ɗan yi ƙarin haske a kan maganan. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato fa farashin bitcoins ya haura dala 31,000 bayan wato sakamakon irin wato open interest da ya ƙaru da kusan sama da dala miliyan 300, wadda hakan shine ya wato jawo bitcoins ɗin ya haura dala 31,000, wadda kusan da yanayin kasuwan da alamunta kusan ana ganin wato wannan dama wannan third quarter da aka shiga, ana ganin ita ce wato lokaci da bitcoin zai fara juyawa ya ba da riba, wato sai a sanya idanu dangane da kasuwar, ake kuma wato bincike da kuma sauraron masana da kuma jin bayanai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin mai suna Pepe ya tashi ya ba da riba da 18% a last 24 hours da ya wuce, bayan ɗan wato recovery da kasuwar ta yi, wadda kusan shi ne ya wato ya yi leading na wato meme coins, wato tashin sauran meme coins ɗin. Wannan coins ɗin kusan ana mai hasashe yadda ya kamata sosai sosai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin mai suna Bone, wato Shiba Bone, shi ma ya tashi ya ba da riba da 8% tun wato Sunday yake tashi, wato tun ranar Lahadi coins ɗin yake tashi har zuwa yanzu, kuma ana ganin akwai wasu alamu da suke nuna cewa akwai yiwuwar ya ci gaba da tashi ɗin. Sai kuma nan inda jaridar Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato Indian Tax Portal, wato wani portal na biyan haraji na ƙasar India na AIS, wato Account Information System, yanzu yana nuna wato digital currency transaction. Wato wannan yake nuna cewa wato ƙasar India ita ma ta fara karɓan haraji dangane da digital currency da cryptocurrency ma baki ɗaya. Wadda wannan babban nasara ne. Kusan karɓan haraji akan abu shi yake nuna cewa an ba wa abun muhimmanci, an yarda da shi sosai sosai, wadda wannan babban nasara ne, wadda kusan tun wato ita budget da ita wannan wato ƙasar ta India ta yi na 2022, kusan a wannan 23 ɗin kusan ta sanya haraji na shi digital currency inda kuma wato cryptocurrency, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan inda Cryptopolitan ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wannan ƙasar ta Belarus tana shirye-shirye na haramta P2P na cryptocurrency, wato don gujewa wato irin yanayin badakala da ake yi a yanar gizo, wadda kusan wannan sai dai su yi iyayensu kusan hana P2P a cryptocurrency. Kusan P2P yana daga cikin abin da ya sanya kusan ko da an yi nufin a hana cryptocurrency za a ɗan sha wahala, tunda kusan abu ne wadda ba a san wato cinikayyar me kuka yi tsakaninku ba, da kuma wato idan sun hana ma akwai irin su decentralized exchange, kusan irin su DEX, Kusan mutane za su je su yi al'amuransu ba wanda ya sani ɗin, wadda wannan dai kawai za su yi iya ƙoƙarinsu ne, amma ba lallai hakan ya yi tasiri ba. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato a wani report da ya zo shi a watan June ɗin nan, wato kusan an saci NFT wanda darajar shi ta kai dala miliyan wato 2.27 miliyan dala wato aka sata na NFT a watan June ɗin nan da ya gabata. Wadda lalle kusan an yi wannan babbar sata ne wannan kusan da aka yi a harkar NFT. A kusan kullum ƙorafin da ake yi, Web3 kusan ya zama dandalin hackers. Kusan ana so wato a ɗan samu raguwa na irin wannan sata, hacking ɗin nan da ake da kuma sata wannan, wadda kusan shine abin da yanzu ya damu kasuwar cryptocurrency ɗin, ba ma NFT ɗin ba. Sai kuma nan inda Crypto Potato, wato wannan kusan labari ne iri ɗaya da na bayan nan da aka kawo ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wannan network ɗin mai suna Poly Network da aka yi hacking aka saci maƙudan kuɗaɗe, wato sun dakatar da al'amuransu sakamakon hacking ɗin na 'yan wasu awanni, wadda temporarily ne wato suka dakatar da al'amuran, za su sake dawowa idan suka ɗan magance wato matsaltsalin da aka samu ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato fa wannan hukumar ta SEC ta America, wato Security and Exchange Commission, ta fito ta musanta wannan jita-jita da ake yi na cewa wannan wato ciyaman nata Gary Gensler zai bar wato kan muƙaminsa na ciyaman na ita hukumar, inda suka fito suka musanta hakan cewa wannan ba da gaske ba ne, illa kawai jita-jita ne na mutane. Wadda kusan shine ita wannan wato wannan jaridan ta Crypto Potato ɗinsa take cewa "What does this mean for Ripple?" Wato wannan me yake nufi ga Ripple da kuma sauran crypto asset, sakamakon kusan wannan ciyaman ɗin ya matsanta wa kasuwar cryptocurrency wajen kusan yakan yi wato abubuwa na ƙoƙari na a yi regulating na harkan, wani lokacin kuma yakan sa zuciya, yakan maida ma kasuwar cryptocurrency ɗin baya. Wadda kusan barin shi ciyaman ɗin ana ganin za a ɗan sha iska, a ɗan shaƙi numfashi, kuma maganan barin nasa kusan ba da gaske ba ne. Sakamakon haka kusan mutane ba su ji daɗin wato cewa ba zai tafi ɗin ba. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka daɗa kawo labarin cewa wato da alamu 'yan Najeriya da ƙasar Argentina suna daga cikin wadda suke kyakkyawan fata dangane da future na cryptocurrency, wato makomar cryptocurrency. Wadda kusan idan ka kwatanta 'yan Najeriya da 'yan Japan da Amerikawa da kuma Ingila, wato Turawa na Ingila, kusan wato za ka ga 'yan Najeriya kusan sun fi kyakkyawan fata, wato kusan sun fi investing a harkar cryptocurrency. Kusan 'yan Najeriya da Argentina su ne gaba-gaba a harkar cryptocurrency, wadda kusan idan ka kwatanta da 'yan Japan da 'yan America, kusan su ba su ma kusan wato mafi rinjayensu ba su amince da harkar cryptocurrency ɗin ba. Wadda wannan kuma babban abin farin ciki ne ga 'yan Najeriya, sai a sake wato zage dantse don yin harkan, sakamakon irin wato kusan su ne a gaba-gaba a harkan. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato fa Bitcoins ya taɓa dala 31,000, inda kuma Ethereum ya nufi dala 2,000, wadda ake tunanin cewa kasuwar za ta ci gaba da tashi. Wadda wannan third quarter ɗin ana yin hasashe mai kyau a kan kasuwar yadda ya kamata, wadda ana ganin cewa in kasuwar ta motsa za a samu alheri kuma za a ji farin ciki sosai sosai. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wannan decentralized, wato wannan trading platform ɗin mai suna Revolut, za su yi delisting na Solana da Polygon Matic da kuma ADA Cardano, sakamakon wannan da hukumar nan ta SEC ta bayyana a kansu waɗannan asset ɗin na cewa wato unregistered security ne, wadda kusan ba su bane farko na yin delisting na waɗannan coins ɗin, illa kusan su ai daga baya-baya ma suke yi, wadda kusan an riga an gama delisting ma a baya. Kusan wato trading platforms da dama da ma exchange wasu sun yi delisting ɗin.
Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wannan ƙasar ta Thailand wato ta taka sahun Singapore fa, inda ita ma ta haramta wato exchange na crypto suke ba da lamuni ga al'umma, wato suke ba da bashi na cryptocurrency ma wa customers nasu a ƙasar, wadda wannan ita ma ƙasar Singapore ɗin ta hana, kuma ita ma ƙasar Thailand ɗin ta zo ta hana badawa, wadda kusan wannan babban wannan ne a wajen su wannan ƙasar, wadda kusan ba da kusan bashi na cryptocurrency ɗin ma ga musulmai kusan abu ne wadda kusan ana ganin babu ma halaccin shi, kusan sakamakon akwai kuɗin ruwa da dai sauransu a kan hakan. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato Solana co-founder ya ce akwai yiwuwar wato fa Ethereum ya zama layer 2 na Solana, wadda kusan idan yake bayyana cewa idan har ya zama haka ɗin zai taimaka wajen bunƙasa al'amura da sauransu. Wadda kusan Solana su ma wajen blockchain, kusan blockchain nasu sun yi blockchain mai kyau mai inganci yadda ya kamata, wadda kuma su ma Ethereum an san su wato developer nasu jajirtacce ne, kusan idan aka haɗa kai za a samu nasarori a cikin kasuwar a wajen al'amura na yau da gobe. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato wannan exchange ɗin ta Binance ta yi burning na 2.65 billion Terra Classic, wadda wannan kusan shine burning na 11 daga cikin zagaye na burning ɗin da suke yi, wadda sun saba kusan sukan yi burning ɗin, kuma ga burning na wato irin wato trading fees wato wanda suke yi, akwai wani tax bond da suke da shi na wato trading, wadda kusan suna ƙoƙari wajen burning na wannan coins ɗin don taimakawa coins ɗin ya ɗan ɗago. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato yanayin wato daily new addresses na Shiba Inu yana ƙaruwa sosai sosai, musamman a second quarter ɗin nan da muka wuce. Sai kuma nan inda The Crypto Basics ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato burning rate na Shiba Inu na wata-wata ya ragu sosai sosai, inda yanzu kusan a watan nan da ya gabata bai wuce 1.65 billion Shiba Inu aka yi burning ba, wadda lalle kusan ba su yi burning ɗin yadda ya kamata ba a watan da ya gabata ɗin, wadda amma kuma coins ɗin sakamakon ɗan irin motsawan da kasuwan take kuma ta ɗan dawo baya, shi ma yakan motsa duk da burning ɗin ya faɗi ɗin ya ragu ya yi ƙasa ɗin. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.